Agogo sai ta ga tamkar a tsaye ke cak. Ta zauna bakin gado, ta ɗauki tafikan hannunta ta zabga uban tagumi. Tana ta faman roƙon Allah ya bashi lafiya. Maryam ta sake ɗauko wayarta ta ci gaba da kiran likitan. Minti 5 ɗin ta cika ne. Tare da ɗaga wayar da likitan ya yi, ya ce mata, "Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, na kusa isa, ina kan hanyar zuwa ne. Ba sai kin yi wahalar kira na ba, ki bari da zarar mun gama zan kira ki." Maryam ta ce masa, "To, ina jira." Jiran minti 40 ɗin da Maryam ta yi kafin wayarta ta fara ruri, ba za ta iya ba da labarin halin da ta shiga ba. Sai dai jikinta yana rawa ta ɗaga wayar tana kuka ta tambaye shi ya jikin nasa. Likitan ya ce mata, "Karki damu, ya sami bacci sosai. Ashe ke ce kika ce masa ya yi wanka kuma da ruwan sanyi?" Maryam ta ce masa, "Eh, a zatona, a tsammani na idan ya yi wankan zai iya samun."